Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To, haka ne, yallaɓai, ni dai bakaniken motoci ne. Ina da wasu yara guda biyu waɗanda suka addabe ni. Kullum masifa suke jawo mu. Ta yau daban, ta gobe daban. Ta kai ta kawo yanzu sun jajibo abin da ya fi ƙarfinsu. Shi ne na ji labarinsu a Kaduna. To na kira wayar DPO har sau biyu bai ɗaga ba. Ban sani ba ko baya kusa da wayar ne.
Malam Sale kake kowa? Na zo na maka kashedi kuma na ƙarshe a cikin wannan ma'aikatar. Kar ka sake na ƙara ganin ƙafarka a cikin ofis ɗina ba tare da wani muhimmin abu ne zai kai ka cikin ofis ɗina ba. Munafurcin banza, munafurcin wofi. Ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Kuma ina so ku gane wani abu, ja da bayan rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne wallahi. Haba, na gaji, na gaji wallahi. Na gaji, don an ga bana magana, don an ga bana da damuwa, don an ga bana kula kowa, shikenan kowane jijibolo aka ɗauko kan jibirin. To ƙarya ne, duk wanda ya raga mun a cikin ku ƙarya yake wallahi, fin ƙarfin sa nafi.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Sabir Arruƙiya Islamic Center sun fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Sabir Ahmad Sulaiman Ibrahim, shugaban cibiyar Sabir Arruqya Islamic Center. Ina al'umman Najeriya, wannan cibiya mai albarka ta zo muku da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi ɓangaren sihiri da kuma shafin aljanu da cututtukan da ba a gano maganinsu ba da kuma wato cutar ɓarin jiki wacce bata tsananta ba. Mun samo muku wannan magunguna ne tare da zurfafa bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan cibiya tamu tana nan a garin Kano a Tarauni Local Government, a cikin unguwar Karkasara Babban Layi, gidan Malam Ahmad Ibrahim Sulaiman. Bayan haka za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka: 07039216909 ko kuma 08022598494. Kamar yadda kuka sani, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sannan duk mutumin da ya yi yaƙinin Allah ne ke warkarwa kuma ya karɓi maganinmu, to Allah subhanahu wataala zai warkar da shi da ikon Allah.
Ana kawo mana mara lafiya mu duba shi, sannan duk inda mara lafiya yake muna zuwa mu duba shi. Kuma duk wanda yake buƙatar maganinmu za mu kai masa a duk inda yake. Ku dai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu.
Sabir Arruƙiya Islamic Center gidan magani na. Allah yake magani amma asilar ku yau mun ji daɗi.
Muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da ka je ka yi gudu ba ko kuma ka je filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Najeriya.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatar sa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, Daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B, kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.